Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuna tare da tashar Zanderuwa TV. A yi saurare lafiya.
40 yanzu. Kai aje wannan, komo Nijar. Kun san Majalisar Ɗinkin Duniya da an kaje lokacin da Turawa suna muna tsiya, sai a zo a ce ƙasa wadda duk tafi kowace ƙasa komawa baya ita ce Nijar. Kullum kutal muke. Kun san dalili? Kafin in yi wannan bayani, kun san dalili? Abu biyu. Duk ƙasar da masallatai sun kai yawa, babu gidajen giya da yawa, babu karuwai da yawa, billahi allazi har kiyama ta tsayu bature ba zai ce maka ci gaba ba. Abu na biyu, duk ƙasar da pourcentage an ka ce kashi 99 musulmi, kuma Turawa, kai yanzu dan kana baka san ciwon kanka ba, kana da 99% musulmi, yanzu kaka jiran Majalisar Ɗinkin Duniya da Faransa da Amerika su ce maka ka ci gaba? Wallahi har kiyama ta tsayu ba su gaya ma wanga da gaskiya. To da an ka je Majalisar Ɗinkin Duniya, an ka fara buga alƙalumman suna tambada da tsiya. To ba tambada ta da tsiya ba mallan. Kahiri shi zauna hice shi na zai lissahin masu ilimi da jahilan duniya. Sai a ce illiterate, jahilai, sai a ce Niger jahilanta sun yi yawa, sai a ɗauki 'yan boko wanda ya karanta Faransai da Angile, shikenan sai a bar malaman Alƙur'ani duk cikin illiterate suke. A mahardata Ƙur'ani a illiterate, eh, jahili mahardacin Ƙur'ani. To waɗanga alƙaluma ya za yi mai aiki da su? Kai da baka san Allah ba, babban jahilin jahilai na duniya, zaka zakwa ka ce kana lissafi masu ilimi. Dan me za mu aiki da wannan alƙaluma? Ba mu ma yarda da Majalisar Ɗinkin Duniya ba, mu yarda da mu alƙaluma ba. Mu muna da namu alƙaluma. Mai ilimi a wajen mu wanda ya san Allah. Wanda duk bai san Allah ba jahili na. Don haka duk wanda a cikin Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ba musulmi, mu a wajen mu jahili na, ba mu ma yarda da ilimin shi ba, balantana shi muna hukunci. Wannan ita ce ka'ida. Shikenan sai aka zo aka buga, aka ce to wace ƙasa ce ko ina Nijar baya, économie, wace ce, wace ce, wace ce. Sai aka zo aka ce to yanzu shikenan komi Nijar ita ce baya. An daga za a tashi, aka ce kai, an yi mantuwa, an yi mantuwa, ba a taɓa wani abu guda ba. Sai an ka ce mina, sai an ka ce aihuwa. Ko da an ka ba da pam, sai an ka ce Nijar premier wajen aihuwa, mun canye kowa. Sai an ka ce to cikin Nijar a buga ina ne? Bam, sai an ka buga, sai jihar Maraɗi ta hito. Ko da an ka buga Maraɗi, pam, wace unguwa? Sai wani karce da ake kira Bagalam, sai yo bul. To abin tambaya, rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ne, ba wasa nake gaya muku ba. To abin tambaya, capital économique a ƙasar Nijar ina ne? Ina ne kuma mutane suka fi yawa? Ina ne aka fi yawan haihuwar mutane? Ya kai haka? Kuna son ku ɗauki ba mu sa abin da muke yi ba? A'a, yanzu illa guda ce zan faɗa tun da lokaci yayi, ku yi haƙuri saboda maudu'in yana da faɗi, ba mu iya ƙare shi. Lalle ƴaƴanmu, a ce muna da ƴaƴa ba mu sa su makaranta ba, wa ya sace arziki?